Sosai kuwa.
Idan ka ga wasu irin manya-manyan tireloli dab dab, an dankaro musu kaya, sun taso daga wata duniya za su kai wata duniya. In ka tambaya ta wace ce tirela, za ka samu ta mai mata ce. Kayan da aka zubo na waye? Na mai mata ne. Wa za a kai wa? Mai mata za a kai wa. Idan ka ga wata rusheshe jeep bulbul, tana sheƙi, tana walƙiya, kamar tana zama a dining table tana breakfast da lunch da dinner. Idan ka tambaya ta wace ce, sai a ce maka ta mai mata ce. Ko ka samu ta goro, kamin ka samu ɗaya sai ka samu ta mai mata 10.
Allahu akbar.
To kenan da aure talauci yake kawo, gorantaka ita ke kawo arziki. Wa'annan kantama kantaman gidaje da shaguna da kantina da motoci ya kamata ya zama na goraye ne, bai kamata ya zama na mai mata ba.
Sosai kuwa.
Yanzu za ka iya samun mutum yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya 37 ko 40. Wani ma 'ya'yansa sai dai a tara matan, kowace ta faɗi adadin 'ya'yanta, a sa calculator a buga a total kamin a san yawan yara. Amma bai san me ake cewa talauci. In kuna taɗin talauci sai dai ya sa muku baki domin ya taya ku, amma shi bai san me ake cewa talauci.
Sosai kuwa. Sani ba. Sosai.
Kana iya samun goro kuma wanda ko budurwa bai da ita, ba ma mata ba, amma yana kwana a zauren wannan mai mata huɗu, kuma sai ya kai 12 rana bai karya ba.
Wasu su yi zero zero.
Yawwa, yan 10 da yan 01 ina duk a cikin su ake samu, har da yan 00.
Na'am, akarama.
To kenan wanda kaga abin da yake nuna maka, ashe to aure wadata yake kawo, ba talauci yake kawo ba.
Sosai kuwa.
Shi yasa masu matan da masu auren su ke cikin rufin asiri. To wannan yana daga cikin fa'ida da ake samu a cikin aure.
Masha Allah.
Wato ba nan kawai ba, aure yana baka fa'ida hatta ta lafiyar gangan jikinka.
Na'am, akaramakallah.
Idan kana da iyali, akwai wani ƙarin lafiya da kake samu saboda natsuwa da kwanciyar hankali.
Masha Allah.
Zaka samu lafiyar ƙwaƙwalwa. Shi yasa mai askari yake cewa ko salsal na mazi, abin da ke kawo shi ce da dulul uzbati, tsawon gorantaka shi yake kawo irin wannan. To saboda haka kenan aure hatta ta janibin lafiyarka, aure zai taimaka maka domin akwai mai lura da kai da lura da lafiyarka. Nurse ɗinka ta farko a cikin gida ita ce iyalinka. Zai koya maka zamantakewa da hudda da al'umma, saboda kana da me? Kana da mata, ka koyi yadda ake zamantakewa tun daga cikin gida. To ba nan ba, sai ka dawo janibin lada. Hanyar da mai mata ke bi ya samu lada ba a kwatantawa da mara mata. Saboda mai mata idan ya ciyar da iyalansa sadaka ne. Annabi ya ce hatta luqma taj'aluha fi imra'atak, hatta loma da zaka ɗauko ka sa a bakin matarka, annabi ya ce sadaka ne, za a baka lada.
Hira ma da za ku
In kai hira da ita, lada. Ku tashi da dare ku kiyamul laili, lada. Ta ma girki, lada. Ka wuce fa ne, lada. Kai kwalliya ta gani, lada. Ta kwalliya ka gani, lada. Ta ma murmushi, lada. Ka mata murmushi, lada. Ka ce kana santa, lada. Ka ce ina
Kada ka sa samari su ce wa iyayensu dole sai musu aure.
To ai sun kai lokacin da za a auren, iyayen su ba da haɗin kai aure shi.
Wannan lada a karamakallahu, gaba lada, baya lada, gefe lada.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kwanciyar aure kai da ita za a baka lada.
Allahu akbar.
In kai wasa da ita a baka lada. In ka shafa kanta a baka lada. Goro in ya shafa fulonsa zero, shi bai da lada, babu yadda aka samu ga wata lada da za a bashi. Amma shi mai mata gaba ɗaya rayuwar lada ce. In yi ji tausayinsa, lada. In ta girmama shi, lada za a bata. Duk zaman da take a cikin ɗakin miji, duk minti ɗaya lada ake rubuta mata, saboda tana cikin ibada ne.
Allahu akbar.
Shi yasa shi aure ya zama wata ibada ce mustamira. Malamai suka ce babu wata ibada da aka shar'anta ta tun zamanin Annabi Adam, aka zo zamanin Annabi Nuhu tana nan tana aiki, zamanin Annabi Ibrahim tana aiki, zamanin Annabi Musa tana aiki, zamanin Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa tana aiki, har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana aiki, har kiyama ta tsaya tana aiki, in an je lahira ma tana nan, har a aljanna an ci gaba. A aure kadai ake samun wannan.
To a karamakallah, alhamdulillah, a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, sai ku saurare mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Kun ji yadda malam ya ɗauko bayani. Kada ku motsa a akwatin talabijin ɗinku, ku zauna a kalli Manara TV. Insha Allahu